Ka jefa a kwata ba a yi. Kashin saniya ka ɗauka ka jefa a kwata ba a yi. Saboda yana daga cikin dalilan da suke jawo aljanu su shiga jikin mutane. Dabbobin aljanu. Wata rana aljanu suka zo suka kawo annabi goron gayyata. Wata rigima ta kaure a cikin su, ya zo ya musu sulhu. Shine ake kiran hadisin da Lailatul Jinni. Annabi ya tafi da Abdullahi dan Mas'ud ya raka shi, ya je bayan gari. Sai ya nuna wa Abdullahi dan Mas'ud wani waje, sai ya ce tsaya a nan wajen. Sai ya tsaya, sai ya shata masa wani layi, ya ce kar ka fita daga layin nan, duk abin da zaka gani ka tsaya a nan. Ya ce to, sai shi annabi ya ci gaba da tafiya. Ibn Mas'ud yake ba da labari, sai in rinka ganin bakar ƙura ta taso, bakar guguwa ta taso kamar za ta buge ni. Sai in tuna annabi ya ce ka in fita, sai in tsaya. Tun yana ganin annabi ya daina ganin sa. Daga baya manzo Allah ya dawo ya ce taho mu tafi. Sai yake gaya wa annabi, ya ce ina nan wajen sai in ga kaza kamar zan fita, sai in tuna ka ce kan fita. Sai ce da ka fita da sun sure ka, ni da kai ba za mu sake haɗuwa ba sai a filin alkiyama. Ai sarakunan aljanu ne na kusurwoyi daban-daban na duniya suke zuwa za a yi sulhu. Shine annabi yake gaya masa, to daga cikin abin da suka roƙe na alfarma, sun ce abincin su yayi musu kaɗan, abincin dabbobin su yayi musu kaɗan, in roƙa musu Allah a ƙara musu. To sai na roƙa musu Allah, su duk ƙashin da kuka ci kuka tsotse kuka yar, in suka gani zai dawo kamar ba a ci ba, sai su ɗauka su ci. Yanzu da zaka ci ƙafar kaza, cinya, ka gwagwaye, kai komai, ka tauna, ka tsotse, ka yar, in wani ifritin aljani ya zo wucewa ta nan, shi yana gani zai ga kawai soyayyar kafar kaza lafiyayya, sai ya ɗauka ya ci. To inda matsalar take yanzu, an yarda ƙashin kaza a nan, ka tafi a guje zaka jefa a kwata, shi kuma wani ifritin aljani ya rugo a guje zai ɗauki cinyar kaza. Kamar kai ne yanzu kana jin yunwa, an aje maka abinci, ka tafi zaka ɗauka, sai wata akuya ta zo ta buge da kafarta, zaka ƙyale ta? To kai ma kana tsammanin zai ƙyale ka? Da haka yana daga cikin dalilan da kan jawo aljanu su shiga jikin ɗan adam, jefa ƙasusuwa a cikin najasa, domin wannan kamar bukuli ne ga aljanu. Sau da dama idan aka samu mara lafiya wanda aljani ya shige jikinsa, in aka je ane masa rukiya, zaka ji wasu suna aljanun suna faɗa kaza yayi mana, domin akwai laifuffukan da daman shari'a ta ce kar mu yi, yin yana iya jawo mana su, kamar zubar da ruwa mai tsananin zafi. Shi yasa iyaye mata, idan an dafa shinkafa aka tafasa ta, ruwan yayi ɗumi za a zubar, kar a zubar da shi da zafi, a samu wani kwano a zubar, a bari ya huce, sannan sai a kwararar ƙasa. Amma zubar da ruwa da tsananin zafi to yana jawo aljanu su shiga jikin mutum. To haka nan kashin dabbobinmu, idan akuyar ka tai kashi, yanzu kai ne kake ganin sa kashi, da ita akuya yar uwarta ba za ta ci ba. Amma yanzu da akuyar aljanu za ta taho, ita kuma in ta ga abin ba kashi za ta gani ba, dusa za ta gani ko ciyawa lafiyayya, sai ta ci. To da ka taɓa irin wannan shi ma yana jawo fushin aljanu. An gane ko? To shine annabi yake faɗa a gaya wa mutanen da za su zo a nan gaba, duk wanda yake tsarki da kashin dabbobi au azumin ko da kashi, fa inna Muhammadan bari'un minhu, annabi Muhammadu babu shi, babu shi. Kaga ashe abun ba ƙarami ba ne ba, kana ganin sa ƙarami, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. So da dama wani abubuwan iyayenmu a da suna girmamawa, suna taka tsantsan da shi, amma mu yanzu mun wulakantar. Shi yasa duk muka shiga wahalar rayuwa. Yanzu da iyaye shekara 30 baya ba yadda za a yi magariba ta yi kaga wani yaro yana yawo a titi a unguwa, duk an kame yara an tara su a gida. Umarnin annabi ne, da magariba ta yi kowane yaro a kama shi a tsare shi a gida, kar a bar shi ya fito yawo. Amma yanzu ka shiga unguwanninmu ka ga yadda yara suke yar gala-gala da langa a lokacin magariba, yan ƙanana ƙanana, wasu ko riga babu. Manzo Allah ya ce saboda a lokacin aljanu suke sake ƴaƴansu, dan ku wuni Allah ya ba ku, su kuma dare ya ba su. Da ka magariba tana dosowa aljanu sun saki ƴaƴansu, to kai kuma a lokacin sai ka kama naka. Shi yasa duk wani kwano a gida da duk wani kofi, annabi ya ce da magariba ta yi a kikkife su, saboda lokacin aljanu za su fara hidindiman su. In kuka bar musu kwanukan ku a buɗe, za su ci abinci a ciki, za su yi hidindimu, amma da kun kife to ba za su taɓa muku wannan kifaffan ba. In ma da ruwa kuma ba za a iya rufewa ba, to a ɗauki wata sanda a yi bismillah a ɗora, da sun ga wannan ba za su iya taɓa ba. Amma ka bar bokitin ka a buɗe, randar ruwanka a buɗe, drum ɗinka a buɗe, aljanu sun yi sukuwa, sun yi tsalle, sun yi wanka, kuma gari ya waye ka zo ka antaya a cikin ka, ka sha.
Kuma ka ɗauka za ka zauna lafiya? Ba za ka zauna ba, baka nemi zaman lafiya ba, ko dai sakamakon jahilci ko sakamakon sakaci. Ba a zubawa a shara, killace shi ake a ɗaure, amma ba a je a zubar da shi haka a cikin bola, cikin kashi, cikin a'a, ba a yin haka. Killace shi ake, yadda ka ci kashin ba haka za ka ɗiba ka je ka zubar ba, sai ka naɗe a cikin takardar, sai ka sa shi a bola a haka. Su in suka zo suka gan shi, za su gan shi a killace, ba a wulaƙance ba. Eh. Wannan hadisi Imam Abu Dauda ya fitar da shi a cikin Kitabut Dahara, hadisi mai lamba na 37. Imam Nasa'i a cikin Zina, hadisi mai lamba ta 5083. Imam Ahmad cikin Musnad, juz'i na 4, hadisi mai lamba ta 108 da mai lamba ta 109. To haka nan Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, juz'i na 1, hadisi mai lamba ta 110. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahihul Jami ya ce hadisi ne sahihi, shine mai lamba ta 7910. Wa an Sa'id ibn Jubair, daga malam Sa'id dan Jubair, tabi'i ne daga cikin tabi'ai, almajiran sahabbai, almajirin Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, man qata'a tamimatan min insanin, duk wanda ya ga laya a jikin wani ya tsinke mai, kana ka idili raqaba, ladansa kamar ya yanta baiwa. Kaga laya a jikin mutum ka tsinke, ka taimake shi, lada za a baka. To ai daman lada ba za a same shi a salin alin ba, illa iyaka la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan kaga shirgegen kato ne ba za ku iya gwabzawa ba, to ƙyale shi, sai ka ki abin a zuciyarka. Amma in kaga dan jigari jigari ne ko gwabzawa akai zaka iya kai shi kar, tsinke mai ka samu lada. Ko ba haka ba? Ballantana wanda ka fi ƙarfinsa, in ka tsinke ma sai dai ya ce Allah ya isa. To shi ko Allah daman shi ya sa ka, ba wani Allah ya isa. Kuma daman shi galibi irin wannan aikin ba aikin ɗaiɗaikun mutane ba ne ba, aikin hukuma ne. Hukumar Hizba, yanzu kwamandan Hizba shi yake da haƙƙin ya irin wannan. Irin yadda suke kama samari masu askin banza su ne musu wannan askin, to haka ya kamata su rinka kama masu layoyi suna tsinkewa. To amma ca za a yi ai garin na kowa da kowa ne, yanzu ka fara wannan sai su ce dan izala ne ka, kuma hadisi ne fa ya faɗa. Shi ma hadisin dan izala ne. Kamar allunan da ake sawa ne a makabarta, Hajiya Fatima mai dan wake ta mutu rana kaza ga watan kaza a Gwammaja, sai a manna. Asali kiristoci suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Ali, ya ce ka shiga duk kabarin da ka makabartar da kaga wannan ka cire mana, ka tara su ka zubar. Sannan duk kabarin da kaga yayi tudu tim, ka baje shi, ka dawo da shi kar ya wuce ɗani ɗaya. Wannan umarnin annabi ne, shi yasa Sayyidina Ali ya je wannan aikin. Hizba ne za su yi wannan, amma in ka je ka tunguje kabarin uban wasu, rigima za ku yi ta yi, ba za su yadda ba. Amma in hukuma za ta yi, to kowa zai bi. Ka je ƙasashen da ake kula da wannan zaka ga ana yi. Yanzu ka je Saudi Arabia, ka je kaza, ba za ka ga wannan shiriri ta ka je ma ka yi mana, ba za a yi ba. Kowaye kai ka mutu a can, dole a haƙura a bakka cikin rububi. Kuma yanzu dan ka san Alhaji wani Tanko mai bargo ya mutu ranar kaza ga watan kaza, sai me za ka dawo da shi ne? Ƙololuwa dai Allah ya ji kansa, ko da signboard ko ba signboard, in ka ce Allah ya ji kansa, shi Allah ya san inda yake, zai kai mai. To shelantawa ta me koyi ne da kiristoci, Allah ya hana, annabi ya hana, amma muka ki hannuwa.
Wannan ya tuna mu a wata makabartar mu a Goruba aka kama ɓarawon bola. Wallahi wannan allunan ya je dinga cewa yana sa abu.
Eh, kwanan nan ma na gani. Inda a ce ya kyautata niyya, shi kawai kwatsinke musu yake dan ya samu lada, ai daidai. To amma matsalar in ka bi ta wannan hanyar ma na ka cire, in ba doka ce ba wacce za ta hana su yi gobe, to ƙara dawowa za su yi su sake yi. An gane ko? Yawwa, da haka irin wannan dai mu sani ƴan uwa, bayi da kyau, bayi da asali, addini bai yarda da shi ba. Da yi wa kabari suminti ko tile, ko kaga saboda tsabar wauta da rashin hankali, wai a zo kabari a sa masa AC, a sa kabari a wani ɗaki wai a sa AC, har da kanofi. Kawai dafa wa raƙumin shayi, aikin banza ko in kula an mun tsini kakkausa. Kabari ka sa masa wani AC a waje, to sai me?
Ai in mutumin kirki ne, ni'imar da yake ciki ba esin da ya kai ta a duniya. Amma in mutumin banza ne, ba AC ba, in a suno zaka sa shi sai wuta ta kona shi wallahi. Fa amma in kana min al muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min al mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadha lahu haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Ubangiji ya ce kakku damu kanku, idan bawa ne namu na kusa, farauhun, hutu ya zo, wa raihanun, da ƙanshi da iska mai daɗi, wa jannatu na'im, da aljannan ni'ima. Wallahi da za a buɗe maka kunnen mutumin kirki lokacin da ake kai shi kabari, da sai kaga cutarsa kai da ka bar shi ya kwana baka kai shi ba. Haka manzo Allah ya ce da an yi mutuwa ku yi sauri ku kai gawa. In mutumin kirki ne ca yake ku kai ni, ku kai ni, qaddimuni, qaddimuni. Da za a buɗe bakin kunnen ku ku ji abin da yake faɗa na ku yi sauri ku kai shi, da ba ku ɓata masa lokaci ba. Ku kuke ganin ƙuntataccen waje kuka sa shi, amma bila kuka kai shi, bilar da babu irin ta duk duniyan nan, ni'ima kuka kai shi. Amma idan mutumin banza ne, to wallahi esin ku ba zai tsinana masa komai ba. Rumfakku da za ku yi masa ta kanofi, asarar kuɗi kuka yi, ba za ta tsinana masa komai ba. Wuta ce zai je ya tarar da ita riris. Da ka gidanka kai zaka gina wa kanka, ba wani in ka mutu ya gina ma ba. In dai gida ne na lahira, la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin daba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ba wani gida da zaka aje dan adam kai masa gata bayan mutuwa sai kabari. Tunuko ya gina wa kansa kayansa da kansa. In yayi ayyukan alheri ya gina kyakkyawan gida, zai ji daɗi, zai huta. In yayi ayyukan shari to ya tanadarwa da kansa musiba, kuma sai ya je ya tarar da ita. Allah ya sa mu gane. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wata laya a jikin wani sai ya tsinke masa ita, ladan da za a bashi kamar wanda ya yanta baiwa. Ire-iren waɗannan abubuwa, kamar yadda na sha faɗa mana, ana magana ne da masu iko. Idan uba ne kai, to in kai wa ɗanka kana da wannan lada, in kuma ka ƙi kana da zunubi. In wa ne kai, kai wa ƙaninka. Domin hikimar da yasa Allah ya jera mu haka, bai yi mu kai ɗaya ba, mu zo duniya rana ɗaya, tare da zai iya mu sauka a duniya kamar yadda ruwan sama yake sauka, kowa sa'an kowa, Allah zai iya. Amma me yasa ya bambanta wane ya riga wane, wane baban wane, wane kakan wane, wane wan wane? Saboda a samu masu umartar wasu, masu gyarawa wasu kuskure, masu saita wasu. Uba ya saita ‘ya'yansa, wa ya saita ƙannansa, shugaba ya saita talakawansa. Wannan shine hikimar Allah. Da haka duk abin da Allah ya ce a yi shi by force, yana nufin waɗanda muka ba wa damar ƙarfi su muke nufi. In kai ciyaman na local government ne, a makabartarka akwai irin waɗannan abubuwan, baka hana ba, zaka san me zaka je ka gaya wa Allah. In kai uba ne, kaga wannan layar a wuyan ɗanka baka cire ba, zaka je ka gaya wa Allah me yasa baka cire ba. In miji ne ka gani a matarka baka cire ba, baka tsinke ba, zaka je ka gaya wa Allah me yasa baka cire ba. Kai ɗa ne ma ya gani a wajen babansa ko a wajen babarsa, sai ka gaya wa Allah. Su ta yi ba su sani ba, me yasa baka sanar da su ba? Su suna ganin daidai ne, to me yasa kai da ka karanta, ka fahimta, ka zo makaranta, ka san ba daidai ba ne, baka isan musu ba? Ina fata an gane. Da daka duk mu san irin wannan. Rawahu Waki'un, Waki'u ya rawaito wannan hadisi. Walahu an Ibrahim, ya zo daga Ibrahim an-Nakhai, an gane ko? Ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Ƙala ya ce kanu yakrahuna tama'ima kullaha min alqur'ani wa ghairi alqur'an. Sahabban annabi sun kasance suna kyaman laya kowace iri, ko ta qur'ani ko ba ta qur'ani ba. To su ma yan izalan ne, su ma wahabiyawan ne. Tabi'i ne yake ba da labari fa, ba wai Malam Balalau ko Malam Kabir Gombe ko Malam Albanin Zaria ko wani malaman cikin malaman izala ba ka ce ai yan izala ne suka faɗa. Tabi'i ne yake faɗa wannan, kuma ga reference da komai, ka koma in ƙarya ne zaka gani. Haka in mutum zai bi gaskiya ya bi ta, in ba za ka bi gaskiya ba, shedan zai zo ya ta kawo maka hujjoji. A duniya ne kake da bakin magana, in ka je lahira zaka gane kuranka. Al yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Zaka yi wa Allah surutu ya ce iksa'u fiha wa la tukallimu.
Shiga wuta, kar kai mana wata magana, ba wata magana da za a saurara. Fala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim. Allah ba zai saurari irin wannan uzurta uzurtan ba, dan ya gama maka shi a duniya. An gama yanke an hanzari. Akwai kyasa-kyasan da Allah zai bi a lahira, akwai kyasa-kyasan da tun a duniya an gama su. Annabawa ba su zo ba? Alam ya'tikum nadhir? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Duk ba a gama kes din ba? Annabawa ba su gaya muku ba? Masu wa'azi ba su gaya muku ba? Haka ba za mu bi wannan kes din ba yau, kawai hukunci za mu yi. To ya kamata mutane su gane wannan. Kuma wallahi wannan magana da ake faɗa, ko ba daɗe ko ba jima za ta zo. Likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamu inna ma tu'aduna la'at. Abin da ake gaya muku nan, ko ba daɗe ko ba jima za ku gan shi, zai zo. Malai ce fihi masail, wannan babi a ƙarƙashinsa akwai matsaloli, ma'ana abubuwan da ya kamata a ba su kulawa na musamman wajen fahimta. Al'ula, ta farko, tafsirur ruqa wat tama'im, fassarar kalmar ruqa da kuma at-tama'im, bayani ya gabata. Athaniya, mas'ala ta biyu, tafsirut tiwala, fassarar kalmar at-tiwala, sihiri na ƙulla soyayya, bi ta zaizai kenan ko mallaka. Athalitha, mas'ala ta uku, anna hadhihi thalatha, haƙiƙa waɗannan abubuwa guda uku, kulluha min shirki, dukkaninsu suna kaiwa ga shirka, min gairi istisna'in, ba tare da togacewa ba. Layu suna kaiwa ga shirka, guraye suna kaiwa ga shirka, sihiri na soyayya ko na haɗa wani da wani na ya so shi, shi ma yana kaiwa ga shirka. Shirka ce, domin asali mu'amala ce da aljanu cikin abin da ba mai iyawa sai Allah. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, kuma ko da bokan naka ya maka dabara ya ce shi da Qur'ani yake aiki. Kun san bokaye suna wata dabara ta damfara, sai a ce wai za a yi maka istihara, amma shi wai ta Qur'ani yake. To akwai wata istihara ce a Qur'ani? Ƙarya ne, sihiri ne kawai ake so a canja masa suna, tsafi ne ake so a yi maka dabara. Sai ka ji mutum yana wallahi malam shi fa Qur'ani yake dubawa. A ya ce ma ba da ka bashi kuɗin ka tafi ka ga me ya duba? Kuma in Qur'anin ne sai ya keɓance kansa yana karɓar kuɗin mutane, yana kaza yana kaza. Kowa baya karanta Qur'ani? Akwai wani nau'i ne da salo na daban wanda sai shi boka ne zai yi, wanda kai ba za ka yi ba, kai ba za ka iya ba? Ba haka ba ne. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, annar ruqyata, lalle haƙiƙa tofi, bil kalami, da magana, alhaqqu min al-aini, bil kalami alhaqqi kai, da magana wacce take ta gaskiya, kamar ayoyin Alqur'ani da addu'o'i tabbatattu na manzo Allah, min al-aini, wanda aka yi su dan tsari daga kambun baka, wal humma, da kuma dafi, laysa min zalika, wannan baya daga ciki. Yanzu kamar suratul Fatiha, duk gubar da ka sha in aka tofa ta a ruwa aka baka ka sha, zaka yi amanta. In maciji ne ya sare ka aka tofa maka Fatiha a ruwa ka sha, zaka yi aman dafin nasa. In kunama ce haka, domin a zamanin Annabi haka ake yi. In dafi ya shiga jikin mutum, guba ta shiga jikin mutum, tofa masa Fatiha ake a ruwa sai ya sha, sai ya amanta. In ka ga bata yi ba, matsalar ko daga mai karatun ko daga kai. Domin shi magani a shari'a yana da alaka da mai maganin, yana da alaka da wanda aka yi wa maganin. An gane ko? Ba adadi, kafa ɗaya kawai. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annat tamimata, hakika ita laya, idza kanat min alqur'ani, in ta tsantsagwaron Qur'ani ce, faqad ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani, hal hiya min zalika amla, shin tana daga cikin wacce aka hana ko bata daga ciki? Magana mafi inganci shine tana daga ciki, kamar yadda magana ta gabata. Waki'u ya ce duk sahabbai suna kin me layu, kuma suna ganin su na Qur'anin da wani na Qur'anin duk ɗaya ne. Abdullahi dan Mas'ud an nasanta mana sunansa, yana daga cikin sahabban da ba sa son laya kowace iri. Sabawa Annabi ce, ita ta buɗe ƙofofin da muke akai a yau na shirka da neman wani abu a wajen wasun Allah ba Allah ba, cikin abin da ba a nema sai a wajen Allah. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna ta'liq al-autari ala dawabi min anil aini min zalika. Daura guraye a jikin dabbobi wai dan tsare su daga kambun baka, shi ma yana daga cikin haka. Shari'a ta hana. Manzo Allah ya ce aje duk a tsitsinke layu a jikin me? A jikin dabbobi da guraye. As-sabi'a, Da haka ko yanzu gashi ana shirin layya, zaka je siyan saniya ka ganta da guru a wuya an naɗa mata, ko ka je siyan doki, ko za a jawo doki ka gan shi da guru an naɗa masa. Wannan tsinkewa ake yi, laifi ne, shari'a bata yadda a bari ba. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, alwa'idu shadidu ala man ta'allaqa watara, narko mai tsanani ga wanda ya ɗaura guru, domin manzo Allah ya ce yayi shirka, kuma Allah zai ƙyale shi da shi da abin da ya ɗaura, Ubangiji ya fita hanyarsa. Athamina, mas'ala ta takwas, fadlu thawabi qata'i tamima, fadlu thawabi man qata'a tamimatan min insan, falala da bayanin ladan wanda ya tsinke wa wani laya, shine ladan kamar ka yanta baiwa ko bawa. At-tasi'a, mas'ala ta tara, anna kalama Ibrahim la yukhalifu ma taqaddama min al-ikhtilaf. Maganar Ibrahimun Nakha'i da ya ce sahabbai suna kyamatar layu na Qur'ani da wani, ba su saba wa abin da ya gabata ba na maganar sabanin malamai. Li'anna muradahu, domin abin da yake nufi, ashabu Abdullahi ibn Mas'ud, sahabban Abdullahi dan Mas'ud da shi kansa duk ba sa son laya. An gane ko? Wannan shine ƙarshen babi, kuma daman lokaci yayi. Za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.